Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu na duniya baki ɗaya, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke wa taken Tambaya Mabuɗin Ilimi. Wani mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere, ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Sannan barkanmu da shigowa wannan sabon wata na Ramadan, wanda yake a yau kamar yadda muka sani muka saba muna da 2 ga wannan wata yau. Idan Allah ya ƙaddarci mun yi da kai azumin nan, to muna da azumi biyu kenan a cikin wannan wata, wasu kuma suna da azumi ɗaya. To abin da za mu cewa a nan, da masu azumi ɗaya da masu azumi biyu, Ubangiji Allah mai kowa mai komai, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ka sa muna yi akan daidai. So wannan shiri ne wanda yake ba kowa damar faɗin albarkacin bakin shi, yake gayyato masu gidajen dambe a ji ƙalubale irin wanda suke fuskanta da kuma nasarori irin waɗanda sun ka cimma a harkar dambe. Sannan wannan shirin yake lalabo 'yan dambe masu lokaci da yara masu tasowa, ya ji irin nasarorin da suka cimma da irin nasarorin da suka samu da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta akan wannan sana'a tasu. Sannan wannan shiri yake gayyato tsofaffin 'yan dambe ya tattauna da su domin mu ji wane irin ƙalubale suke samu da kuma wane irin nasarori suka samu a can baya. Wannan shirin yana baki damar faɗin albarkacin bakinki, yana baka damar faɗin albarkacin bakinka, kana tura saƙo zuwa ga mai gidan dambe idan kai supporter ne, sannan ɗan dambe yana tura saƙo zuwa ga mai gidan dambe a matsayin shi ɗan dambe. Kowa yana faɗin albarkacin bakin shi matuƙar ba zagi ba cin mutunci. Har ila yau dai muna cikin garin Ogere. To jama'a, Garkuwar Cindo sarkin dambe na Najeriya baki ɗaya, to Garkuwar Cindo ya sake ɗaukar zafi. Ya sake ɗaukar zafi dangane da tsakaninsa da Autan Mamman, inda za a iya cewa ɓangaren Jamus kudu Gurmaɗa suna kashi ana kashin su. Ka kasa an kashe ka, idan ka riga ka ɗauki fansa kuma wannan ya riga ya zan tarihi, ya riga ya wuce. To amma sarki Garkuwar Cindo ya kasa ya kashi kudu, kudu sun kasai, ya kashi kudu, Jamus, Jamus sun kashe shi. Amma babu inda gaba ta fi zafi kamar tsakani ne da Autan Mamman. Me ya haddasa? Me ya yi zafi? Ku biyo mu. Autan Mamman za a iya cewa ya ba Garkuwa kisa uku, inda shi ma Garkuwan Cindo za a iya cewa ya yi mai kisa ɗaya mai muni mai zafi. Inda a can cikin bayanin da shi Garkuwan Cindo yake yi yana faɗin alhamdulillah, ai ya cika buri ne tunda sai da aka yi hayaniya, bayan an yi hayaniya akan za su buga wasa, so kuma daga ƙarshe dai ya yi alwashin cewa sai ya kawo Autan Mamman, kuma Allah ya cika mai buri ya kawo Autan Mamman. So amma ba nan gizo yake saƙan ba. Kamata ya tunda ya yi alfaharin cewa zai kawo Autan Mamman, kuma Allah ya cika mai buri ne ya kawo Autan Mamman, kuma kusan za a iya cewa yawa Autan Mamman irin kisan da Autan Mamman bai taɓa yi mai ba. Kamata ya a ce daga lokacin an jaye makaman yaƙi an kai su gehe an aje. To Garkuwar Cindo nan ya ƙara ɗauko makaman yaƙi ne ya fito da su. Abin da nake nufi da haka, Garkuwar Cindo daidai da yawa Autan Mamman wannan kashin, daidai shi haƙura, to lokacin da ya ƙara hasauta tsakani ne da Autan Mamman. Inda na hango wata hira wadda yake cewa Autan Mamman fa idan Dogon Dogo bai je bige kan Autan Mamman ba, bai yahe ma Dogon Dogo ba. Kaga kenan ba sauƙi kenan, shi shi buga, Autan Mamman shi buga. To duba da cewa shi kai ne Autan Mamman da yi da Dogon Dogo, an ce Ba su yin dambe, tunda an ce zan cewa tunda ban taɓa gani ba, ba a taɓa yi ba. An ce mutunci suke yi, ba a taɓa yi ba. Amma shi Garkuwan Cindo ya ce idan ya ƙyale shi haka nan bai bigi Autan Mamman ba, duba da cewa ɓangaren Gurmaɗa yanzu ana ganin kamar kare ne ya na kowa tashi, idan dai bai je bigi kan Autan Mamman ba, bai yahi mai ba. Ku biyo mu mu saurari wannan hira ya take cewa.
Kuma kana ji na, Musuwa Kano?
Eh, ina jin ka.
Ni wannan yaron in bai dambe da Autan Mamman ba, Allah ya isa tsakana da shi.
Shi waye kenan?
Dogon Dogo, in dai bai dambe da Autan Mamman ba, Allah ya isa tsakana da shi wallahi.
Wai har yanzu kana nan kan bakanka kenan?
Wallahi tallahi, in dai bai dambe da wannan yaron ba, Allah ya isa.
Kar a ce har yanzu fa, Sarki Garkocin da baka huce haushin da Autan Mamman ya gumama ba.
Ni ai Autan Mamman bai sa ni hausin da na sa shi ba yi.
Eh?
Wallahi bai sa ni hausin da na sa shi ba saboda kana jina?
Eh, ina jin ka.
Abin da yasa na ce ma bai sa ni haushin da na sa shi ba, saboda ni kisa da na yi mai, sai da an kai gardama, sai da an kai musu. Da an kai musu, an kai gardama, ran da an kai musu, ran da an ka sa wasan nan ban ma. Ran da har da barazana rinka yi, ko yanzu a yi mana kaza da kaza, kaza da kaza, yake cewa gobe in Allah ya kai mu zai nuna mini sunan yaro ba ne. Ni kuma na ce mishi gobe in Allah da zan nuna ma kai yaro ne.
Garkuwa, baka ganin wannan dan man akasi aka samu?
Wa me akasi? Wani irin akasi? Haka dai Allah ya rubuto.
Eh, Allah ya rubuto ba.
A to ya zaka ce akasi?
To yanzu Eh, yanzu Garkuwa, ka ce Dogon Dogo Allah ya isa idan bai damba da shi da Autan Mamman ba.
Allah ya riga ya tsara abin. Allah sau wallahi in dai bai dambe da Autan Mamman ba, Allah ya isa, ko ba wani mutunci tsakanin shi da Autan Mamman.
Baka ganin cewa yana girmama mai gidansa ne, shi ma shi yasa zai girmama shi?
Ai ko ɗaya babu.
To me yasa ka ce haka?
Kana jina?
Muna jin ka.
In dai haka ne, an kai Bahagon Mai Takwasara ke dambe da yaron.
Eh, Bahagon Mai Takwasara? To ai ina ji shi Bahagon Mai Takwasara ba mamaki ko kuma shi bai ga wannan a idansa ba, amma shi Dogon Dogo ya ga irin girmamawa da ya yi wa mai gidansa a gabansa ne, shi yasa ba mamaki shi kuma.
Wallahi ƙarya ne.
Eh?
Ƙarya ne wallahi. Ko lokacin da an ka haɗa Autan Mamman da Dogo Mai Takwasara a daidai ko?
Eh.
To wallahi da lokacin ma Dogon Dogo bai fara dambe ba.
Eh.
Lokacin ko dambe bai fara ba. Balle ka ce wai a gaba irin shi.
A misali ai an gani a jihar Kano ma an gama haɗa, an kuma haɗawa, ya ce yana ba zai taɓa yin dambe da Dogo ba. Shi kuma Dogon Dogo a lokacin yana jihar Kano wanda aka ce na.
In dai ya dambe da Autan Mamman, to ya gaba min komi.
Eh. To misali.
In yi dambe da Autan Mamman.
Eh.
Ya gama min komi, ya gama min komi.
To Garkuwa, mutane kana tunanin mutane ba za su ce.
Ya ka ji musu babu.
Ina jin.
Ya bugi Alasan, na ji daɗi. Ya bugi Alasan, na ji daɗi. Bugi Alasan ɗin da ya yi.
Eh.
Na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Na ji daɗi, na yi farin ciki da bugewar da ya yi mishi.
Eh.
Amma to inda zai ƙara birge ni, zai ƙara hoshe min kai.
Eh.
Ya buge Autan Mamman, ya yi ba ma ya buge Autan Mamman, ya yi dambe da shi ɗai, ko ba ta kisa ba, ko ma Autan Mamman ya buge shi ne kawai, ya biya ni, ya kai ni ko ina.
To Garkuwa, ba ka tunanin yan kallo za su ce kamar yaƙi ne ma yawa kake so a tare ma, shi za kake cewa lalle lalle ya je kama Autan Mamman?
Me ya hujja?
Tunda an ga Eh.
A ɓangaren mu yanzu. A ɓangaren mu yanzu duk sauran yaran da sun ka taso tare da shi. Suna dambe da Autan Mamman.
Haka ne.
Me hujja shi da yan kallo suke kallo, shi da yan kallo suke kallo kaman shi da yan kallo suke kallo wani abu ne.
Eh.
A halin yanzu.
Na'am.
Ya za a iya ce yanzu ya kashe dambe? Ya za a ce yanzu ya kashe dambe? Ya ce ba zai dambe da wuta ba. Ai wannan ya kashe dambe ne.
Eh.
Yanzu ya kashe dambe in yanzu ya dambe da Autan Mamman, sunan shi zai ƙara yaɗuwa ne saboda ba kowa a gaban shi.
Wato kai dai kai
Ni in yanzu in yayi dambe da Autan Mamman, ba kowa a gaban shi, ni a nawa ra'ayi.
A'a, yanzu kana nufin in dai yayi damba da Autan Mamman ko bai bige Autan Mamman ba, yanzu babu kowa?
Wallahi in dai ɓangaren Jamus ne.
Kamar da yadda kuka sani kuka saba, kamar yadda kuka saurari wannan bayanin na Garkuwan Cindo, to Garkuwan Cindo za a iya cewa abun fa ya masa zafi. Har yanzu Garkuwan Cindo bai huce ba bayan ɗaukar fansarsa da ya ɗaya. Hakan yana nuna cewa bayan sallah akwai gumurzu kenan, akwai cin kunama kwaɗi, akwai ɗauki ba daɗi tsakanin Garkuwan Cindo da Autan Mamman. Don dai dole sai ta haɗa, ai gwani da gwani ba a shan inuwa ɗaya. Na san yanzu Autan Mamman yana jin wannan bayani, da ya ji wannan bayani, idan suka haɗa gida da Garkuwan Cindo, ba sai ya jira Garkuwan Cindo ba, sai ya jira makaɗi ya haɗa ba. Da ya hango Garkuwan Cindo, ganin shi kai dambe ma an riga an yi an gama, sai dai mai ragon bara ya kama abi ne. Me ra'ayinku akan wannan bayani na Garkuwan Cindo akan Autan Mamman? Duba da cewa na hango su 'yan gurmaɗin su da yawa suna cewa sarki ya kamata a huce haka, me ya zafi wannan? Fa wasa ne, ba wani abu ba, ya riga ya faru, abin da ya riga ya faru ya riga ya faru, ya riga ya wuce, a fashi a matsayin ya wuce. So amma sarki bai ji jan hankalinsu ba dai da sauransu. Yanzu me ra'ayinku akan wannan bayani na sarkin dambe Garkuwan Cindo? Ya kuke gani? Ko Garkuwa yana ganin cinta ne, cinta yake gani na jin wani Autan Mamman? To me ra'ayinku? Ku sa mana a comment section, ku sa mana a comment. Mai neman ƙarin bayani zai iya kiran mu akan wannan namba tamu da muka sa a wannan bidiyo. Ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato, da fatan mu sha ruwa lafiya.